Wani bawan Allah wanda ake ce mishi Luqman. Magana mafi inganci, kamar yadda malamai suka tabbatar na tafsiri da yawa daga cikinsu, shine Luqman ba annabi ba ne. Bawa ne daga cikin bayin Allah wanda aka yi a zamanin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. A wani ƙaulin kenan suka ce ya rayu kafin annabtar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Sannan kuma Allah ya tsawaita mishi rai har zuwa lokacin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Kuma kamar yadda malamai magabata ɗaliban sahabbai suka tabbatar, sun ce baƙin mutum ne, mutum ne wanda yake baƙin fata, kuma yadda Allah ya halicce shi mutum ne wanda yake da siffa wadda in ka gani za ka yi tunanin ba mutum ba ne mai kyan gani, amma sai Allah ya azurta shi da hikima. Allah maɗaukin sarki a cikin wannan sura ya hakaito mana wasiyoyin da shi wannan Luqman ɗin ya yi wa ɗanshi. Kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar, littattafan tafsiri ma sun kawo, ake ce shi Luqman ɗin nan ya kasance bawa ne na wani mutum wanda da farko bai kimanta shi, amma daga baya da ya ga irin hikima da Allah ya azurta shi da shi, sai ya jawo shi kusa, wanda ya kasance baya aikata wani abu face sai ya nemi shawaran shi wannan Luqman ɗin. Saboda me? Saboda hikima da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Aka ce akwai lokacin da shi shugaban nashi ya ce mishi, ka je ka yanka min tunkiya, sannan ka kawo min gabbai guda biyu daga jikin wannan tunkiyan waɗanda suka fi kowane gaba a jikin tunkiyar amfani. Da ya je yanka, sai ya kawo zuciyar dabban da harshenta. Bayan lokaci ya ja, sai mutumin ya sake ce mishi, ka je ka yanka dabba, ka yanka tunkiya, ka kawo min gabbai guda biyu waɗanda suka fi kowane muni a jikin dabbar. Luqman ya je ya sake yanka tinkiyar, sai ya kawo harshe da kuma zuciya. Mutumin ya ce, a ya za a yi haka? Shi ma dai ya yi haka ne domin ya amfana daga hikimar Luqman. Ya ce, ya za a yi haka? Na ce ka kawo min gabbai waɗanda suka fi kowane kyau a jikin dabban, ka kawo min zuciya da harshe. Na ce kuma ka kawo min gabbai waɗanda suka fi kowane muni a jikin dabban, ka kuma sake kawo min harshe da zuciya. Ban gane me kake nufi ba. Sai ce, to ai waɗannan gabbai guda biyun idan suka gyaru, to dabbar gyararriya ce. Yadda ɗan adam yake, idan zuciyar shi zuciya tsaftatacciya ce, sannan kuma yana kiyaye harshen shi, za ka ga mutum ne mutumin kirki. Ya ce to haka ita kanta dabbar, duk aka samu zuciyarta tsaftatacciya ce, aka samu harshe ne wanda bai saba wa Allah maɗaukin sarki, to zai kasance waɗannan su ne gabbai mafi kyau a jikin dabban. Sannan kuma idan suka lalace, zuciyar ta lalace, harshen ma ya lalace, to wannan dabbar ko kuma wannan mutumin lalataccen mutum ne. Kuma idan muka duba hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu tabbatar da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce a jiki akwai tsoka wanda in tsokan ya gyaru, gangan jikin ya gyaru. In tsokan ya lalace, gangan jikin a lalace yake. Annabi ya ce zuciya ita ce wannan tsokar. Sannan kuma akwai hadisin da ya tabbatar mana manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da aka wayi gari, dukkanin gabbai sukan yi gargaɗi ma harshe, su ce ma harshen, idan kika miƙe za mu miƙe, idan kuma kika taɓe, wa in i'wajajta i'wajajna, idan kika sukurkuce kika lalace, to mu ma fa lalatattu ne. Shi yasa za ku ji ake magana ai baki ke yanka wuya. To Luqman sai ya nuna wa wannan shugaban nashi hikimar cewa waɗannan gaban su ne mafi kyau idan sun yi kyau, su ne mafi muni idan suka yi muni. To daga cikin hikimomin Luqman kenan. Aka ce wani ma ya zo ya tambaye shi ya ce, wai shin ta ya aka yi ka tara waɗannan hikimomin ne? Sai ya ce, na koye su ne a wajen waɗanda suka rasa su. Ya ce duk lokacin da na ga wani yana aikata abin da ba ni so, ni ma sai in guji aikata wannan abin, saboda na san in wani ya gani shi ma zai ce ba ya so.
Don haka sai na gyara kaina. Duk na ga mutum ya aikata min abin da bai dace ba, ni kuma nakan yi ƙoƙari kan in aikata irin wannan abin ma waɗansu, saboda ni kaina za a ga na yi abin da bai dace ba.